بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد الداعي إلى جناته ورضوانه المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 24 da wata na Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 19 da watan 7 miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Bisa ƙaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yardarsa da amincewarsa, bayan tafiya hutun Ramadana, yau kuma Ubangiji ya kaddara dawowar mu wannan majalisin mai tarin alkhairi da albarka na karatun Bulughul Maram, wallafar Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Cimitau a ƙasaitaccen wannan birnin na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na tara a jerin darussanmu na Bulughul Maram. Mun kwana a darasi na takwas, yau za mu tashi darasi na tara in Allah ya yarda. A karatun ƙarshe da muka yi, mun kwana a hadisi na 70 daidai, hadisin Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yarda. Mun karanta hadisin cewa man asabahu qai'un aw rufa'un aw qalasun aw madhiyun falyansarif falyatawadda thumma liyabina ala salatihi wa huwa fi dhalika la yatakallam. Akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Ahmad wa ghayruhu. Yau za mu tashi hadisi na 71. Malaci wa an Jabir bin Sumrata wa Samurata radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: atawadda'u min luhumil ghanami? Qala: in shi'ta. Qala: atawadda'u min luhumil ibli? Qala: na'am. Akhrajahu Muslim. Wannan hadisin al-Imam Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da shi, hadisi mai lamba 360 a cikin Sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Sumra, Allah ya ƙara masa yarda, yace anna rajulan, wani mutum, sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan rajulun kin mubham ne, lam yu'ayyan, ba a faɗi sunansa ba, amma gun malamai suka ce baya cutarwa rishin faɗin sunar malamin ko kuma sahabin, baya cutarwa game da hukuncin hadithin. To ga tambayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yace: atawadda'u min luhulil ghanam? Ya ma'aiki sallallahu ta'ala alaika wa sallam, shin idan na ci naman ƙananan bisashe, naman rago, akuya, tinkiya, bunsuru, shin zan iya yin arwalla bisa dalilin cin wannan nama? Wannan ita ce tambayar. Qala in shi'ita.
Sai ma'aikin Allah ya ce da shi, in har ka so, in ka ga dama, in ka ga dama zaka iya sauya arwalla. Sai ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tambaya ta biyu, yace game da naman raƙumi, lahmul ibil, shin in na ci naman raƙumi zan sauya arwalla? Qala na'am. Ma'aikin Allah ya ce masa ƙwarai da gaske zaka sauya arwalla. Wannan hadisin malamai sun tattauna a kansa min aujo. Na farin, naman ƙananan bisashe, rago, tinkiya, bunsuru, akuya, idan mutum ya ci bayan yana da arwalla, to ana nuna cewa arwallaka ba ta walwale ba, akwai arwallar. Amma kuma al-istihbab, in shi'ita tadullu al-istihbab, in har ka so ka ga dama, laysa biwajib, ba wajibi ba ne, in ka ga dama mustahabi ne mutum in ya ci nama ya sake arwalla, ba fa wajibi ba. Idan ka ci naman rago mustahabbi ne ka sake arwalla, ba wajibi ba. Idan kuma ka bar arwallaka baka sauya ba, kai sallar ka tayi. To amma inda malamai suka samu khilafi shi da game da cin naman raƙumi. Idan aka ci naman raƙumi, shin za a sauya auren ko ba za a sauya ba? Nan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce masa na'am, wanda fatawar wasu daga cikin malamai, daga ciki akwai Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, cewa idan mutum ya ci naman raƙumi zai sauya arwalla, wanda wannan fa'inta ce, mazhaba ce ta malaman Malikiya da Shafi'iyya, cewa duk wanda ya ci naman raƙumi bayan yana da arwalla to sai ya sake arwalla. Abinda suke so su nuna shine waccan arwallar taka ta tashi daga aiki, akwai buƙatar ka sanya ka sake arwalla. Balma yana cikin nawaqidul wudu, ababen da ke warware arwalla gun malaman Malikiya, cin naman raƙumi. Idan mutum ya ci naman raƙumi, saɓanin malaman Shafi'iyya ba sa ganin haka, cewa naman raƙumi yana walwale arwalla. Abin da ya faru, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam suna cikin wata tafiya, sai buƙatar ruwa ta kama su da kuma abinci, ana jin yunwa da kuma kishi, har ta ga aka soke raƙumi. To wannan naman da aka ci sai ya buga wa sahabbai ciki, sai suka dinga sake arwa, sai Annabi ya mutu sake arwalla. To wannan suke ganin, Malika suke ganin in har ka ci naman raƙumi to sai ka sake arwalla. Wallahu ta'ala a'lam. Daga cikin fa'idar hadisi, in ji malamai suka ce wannan hadisi yana karanta da da sahabbai suke da ƙoƙari wajen fahimtar addininsu, ba sa barin komi ƙarancin al'amari, komi girman sa, face sai su tambaya. Duk abin da yake addini ne, to ba su yarda ba su yi abun aka a molanka sai sun tambaya, saboda wannan shine abun da yake wajibi. Baya halitta wa ɗan Annabi Adam kai abun da yake ibada to sai ka san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala akai. Game da Abdurrahman al-Akhdari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Kuma Allah da kansa yake cewa fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala sai da guda babi mai zaman kansa ya ce babu ilmi qabla al-qawli wal amal, babin wajibcin yin ilimi kafin ka fara faɗa ko ka fara aiki. Shi yasa ilimi yana gaba da kowane al'amari a rayuwa. Kafin mutum ya fara cewa kaza, to akwai buƙatar ya zo na gaban malamai ya karatu. To wannan ya sanya su sahabban manzon Allah ba sa da girman kai kuma ba sa rena tambaya. Ita tambaya na daga cikin abin da ke sa mutum ya fahimci addini. Ka zamanto mai yawaita tambaya cikin addininka. Abu na biyu daga cikin abin da hadisi yake karantar da mu shine cewa naman ƙananan bisashe baya walwala arwalla. To kuma an samu saɓani game da wata mas'ala a nan. Idan namun ya kasance ɗanye ne wanda ba a gasa ba, don akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka al-Imam Muslim ya fitar da shi, cewa tawadda'u mimma massatin nar. Idan kuka ci abu naman da wuta ta taba, ma'ana naman da aka gasa da wuta, to ku yi arwalla. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, al-Imam Muslim kuma ya kawo wannan hadisi cewa idan ka ci naman da aka gasa to kai arwalla. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tambaye sa a nan, shin idan na ci naman rago zan yi arwalla? Yace a in shi ta in kaga dama. To sai malamai suka tattaro wannan hadisan guda biyu, sai suka dora a ma'auni, suka ce ba shakka naman ƙananan bisa an gasa ko ba a gasa ba, in har ka ci to baka da buƙatar sauya arwalla, ba sai ka sauya arwallaka ba. Amma an baka dama in ka so ziyaratul athawab, dan ƙarin lada, saboda ƙarin arwalla, maimaita arwalla yana ƙara lada. Ko da kana da arwalla, idan ka sake wata arwallar, to Allah zai baka lada. Ba gashi ba, Bilal ibn Rabaha radiyallahu anhu wa arda, Annabi sallallahu ya tambaye sa akan ya ji tafiyar takalminsa cikin aljanna. Ma'aikin Allah ya tambaye sa me yake aiwatarwa, ya ce yanzu har na kai wannan matsayin a wajen Allah. Yace to ga abun da yake shine duk lokacin da yayi arwalla to yana biye mata da nafila. Kaga ashe yawaita yin arwalla akwai mi, akwai fa'ida jama'a. Allah ya datar da mu. Haka idan mutum ya ci naman ƙananan bisashe, ba sai ya sake arwalla ba, ba sai ya sake arwalla ba. Wannan naman ya zamanto an gasa ko kuma ko ba a gasa ba. Fa'ida ta gaba shine cewa dan annabi Adam da mashi'a, kana da ganin dama, sabanin masu aqidar jabariya da muka karanta a cikin lamiya, afwan, ha'iyya, cewa jabariya suna ganin mutum ba mukhayyar ba ne, baka da wata mashi'a cikin al'amari, anta mujbar, kawai an wajabtar da kai ne kai abun. Alhali dan annabi Adam da mashi'a, akwai abun da ganin damar ka ne, in kaga dama kai to shikenan. Kana kuma hadisi yana karantar da mu wujubul wudu min lahmil ibn. Idan mutum ya ci naman raƙumi, to zai iya sauya arwalla. Kuma balma Uthaymin ke cewa wajibi ne, duk da wasu malamai suna ganin shi ma al istihbab ne, ba cilis ba ne. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Malai ce wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala, ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man ghassala mayyitan falyaghtasil, duk wanda wa yawa mamaci wanka to shi ma yayi wanka. Ko kun bayyana? Man ghassala mayyitan falyaghtasil, duk wanda ya jibinci ma wanda ya mutu wanka, to kai ma wanka ya hau kanka. Wa man hamalahu, wanda kuma ya kama sa ya doke sa, falyatawadda, yayi arwalla. Akhrajahu Ahmad wan Nasa'i wat Tirmidhi wa hasana. Al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam An-Nasa'i da kuma al-Imam Tirmidhi suka fitar da hadisi, suka ce hadisi ne yana a matsayin hasan a gunsu, duk da al-Imam Ahmad ya ce la yasihu fi hadha al-babi shay'un, ba wani abu da ya inganta a wannan babin cewa in kama mamaci wanka zaka yi wanka. Wannan mas'alar ta idan mutum ya jibinci mamaci wanka, mu ɗauko shi kansa ya mamaci wankan, hukuncinsa a musulunci. Idan mutum ya mutu, fardu kifaya ne a yi masa wanka, ba wajibi ba ne, ba fardu ainin ba ne. Ko kuma baita fardu kifaya ne, amma wanda ya mutu wanka. To tambayar, shi mamaci da ake ma wanka ana yi ne saboda najasa ko kuma tahuran? Ana wa mamaci wanka ne don najasa ne ko kuma a dan a ƙara tsaftace sa? Na'am, saboda a ƙara tsaftace sa, tatahuran ne la najasatan. To don haka yi masa wankan shi bi zatihi a wani wanda ke fardu kifaya, sannan kuma balma baya cikin wajibat a ce dole sai an yi idan ta'azzara zalika. Misali, Mutum ne ya ƙone, to kaga ba a buƙatar sai a yi masa wanka. Wanda ya wuta ta ƙona sa, ba a buƙatar sai an ai masa wanka. Wanda ya yi accident ya shiga cikin juna, bai da buƙatar sai a masa mi. To idan kuma aka ce babu ruwa, misalin gagawa za a yi mata wanka kuma babu ruwa, yadda ita wannan gawar ita ma za a mata taimama ne ko kuma a'a za a binne ta haka ne? Na'am, gawa ce ga ta za a mata wanka babu ruwa, aka nemi ruwa garin gaba ɗaya kaf aka rasa ruwa, kuma gashi musulmi ne, eh, za a masa taimama. Dalili? Idan ba a yi ba illa ce. Malamai su yi saɓani game da wannan matsalar, suna ganin cewa ana iya masa taimama, suna ganin ba a yi masa taimama, wanda kaulin ba a yin taimama shi ya fi rinjayen. To kuma da aka ce man ghassala mayyitan nan, mayyitan nan kalma ce ta mamaci. To ana nihin wanda ya balaga ne kadai in ya mutu za a ma wanka, ko kuma hada ƙaramin yaro? Kun baita? Ƙaramin yaro, misali yau aka haifi yaro sai zaman to bai zo da rai ba, ko kuma a'a ya zo ya yi kuka sai ya mutu, shin wannan za a yi masa wanka ko ba za a yi ba? Kun gane matsalar? Yaro ne aka, jariri ne aka haifa, yana zawa sai ɗauke wuta ya koma wajen ubangijinsa. To yanzu wannan yaron za a yi masa wankan gawa ko ba za a yi ba? Na'am. A ya muke yi? Ai ba mu da yaran masu mutuwa, ya muke yi? Saboda sai a masa wankan. Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa idan aka haihi yaro yana da haƙƙi na ai masa wanka kuma ai masa likafani. Yana da haƙƙin ai masa wanka, ai masa likafani, kuma ai masa sallah. Abinda aka samu saɓani akai na malamai wanda yafi yawa shine in ya zo bai kuka ba, suka ce matuƙar halittarsa ta cika. In ji wasu malamai suka ce in har halittar ta cika, ba wata gaba da ta yi saura a halittarsa, to za a iya masa wanka, a yi masa likafani, kuma a yi masa sallah. Suna ganin cewa kuma rashin ganin dacewar hakan. To amma tambayar, idan aka yi masa wankan, da mi za a ƙara sa da shi? Idan ba a yi ba, da mi za a rage sa da shi? Gwara a yi a wuce wurin gaba dai ko? Wallahu ta'ala ala. Ina ganin matsalar ta wuce daga nan. Mun fahimci karatun ko? To da kalmar mayyitan nan yana ɗaukar ƙaramin mutum ko kuma babba. To man ghassala mayyitan falyaghtasil. To sai mu dawo hukuncin wanda ya magawa wanka. Eh, idan aka aiho yaro baya da rai, za a iya masa aqiqa. Wannan Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala tattauna mas'ala cikin littafinsa Tuhfatul Maulud. Mas'ala ce wanda malamai sun tattauna akai cewa duk yaro in dai har gabobinsa sun cika, wasu na ganin cewa dacewar a sanya masa suna. Dalili, a alkiyama kowane yaro za a kira shi ne da sunansa. Mun gane daka? To inda aka samu saɓani yanzu, za a yanke ragon ko ba za a yanke ba? Eh, za a yanke ragon ko ba za a ai ka sanya sunan kawai a yanke ragon, inda halin yankewa sai a yanke, amma bai zamanto tilas ba. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Mun bai karatun ko? To wanda yawa gawa wanka falyaktasil, shi ma yayi wanka. Kalmar falyaktasil bai tabbata ba, hadisin kansa da ifi ne, hadisin kansa da'ifi ne. Da haka ba wajibi ne dan kama gawa wanka. Me dalili? Saboda abin da ka wanke ba najasa ba ne. To kuma wanka yana zamantowa wajibi ne idan mutum yayi mu'amala da abin da yake najasa. Shi kuma mai imani baya yin najasa. Haka manzo Allah ya ce innal mu'min la yajlis, mai imani baya najasa. Da haka kalmar cewa in kawo mutum wanka to ka Ka kai masa ka abin nan, kai wanka kai kanka bai tabbata ba, bai abin nan ba. Wannan qauli da'ifi ne. Wa man hamalahu falyatawadda, wanda ya ɗauke sa to yayi arwalla. To arwalla da za mutun za yi a nan ba wai dan ya ɗauke gawar ba, sai dan ya mata sallah. Ba a yi magawa sallah babu arwalla. Idan ka zo za a wa gawa sallah, akwai buƙatar kai kanka zamanto akan arwalla. Dalili, hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa la tuqbalu salatun bighairi tuhur, ba a karɓar sallah babu arwalla. To kuma nan salatun kuma nan na kira ce, tana iya ɗaukar kowace irin sallah, ba sallar farilla kaɗai ba. Da haka da sallar gawa da sallar azhar da wace ce, in dai har baka da arwalla to bai inganta ka kai wannan sallar. Ina fatan mun fahimta. Daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin fa'idar hadisin, jama'a, shi da cewa wajibin abin nan wujubu iktisal, wajibi ne ai ma sunna ce amma mutum wanka in ya mutu, sunna ce, baya cikin wajibat. Dan ba a yi ba, akwai mutane da ai ba musu wanka. Misali, idan mutum ya mutu wajen yaƙi, ba masa wanka. Idan mutum ya mutu yana talbi, yana har aikin hajji, babu wanka a kansa. Ba likafanin kawai ja wannan farin kyalla a liƙe sa, bai da buƙata, bai da buƙata. Yau da mun tsarkake yana da wankansa shi. Mun gane? Allah ya dacar da mu. Abu na gaba game da wanke mamaci, shin ya halitta namiji ya wanke mace, mace ta wanke namiji? Masu ka ce bai halitta namiji ya wanke mace matuƙar ba matarsa mace ko muharramarsa. Baya halitta kawa mace wanka gawa matuƙar ba muharramaka bace ko kuma matarka. Da haka sunna, yana cikin sunna mutum ya wanke matarsa. Allah ya mata wafati, ka wanke ta in kana jara'ar haka. Ita ma idan Allah maka rasuwa za ta iya wanke kanta da jara'ar yin hakan. Amma matuƙar ba muharrama bace ko irin mahaifiya da makamantansu, shi ba in akwai makusanta ƴan uwa mata, to abin da yake shi mace ta wanke ƴan uwanta mace, mata su wanke ƴan uwansu mata, namiji ya wanke ƴan uwansa maza. Amma idan mutum ya wasiya akan cewa matarsa ta wanke sa, to babu illa. Ko kuma a'a, ta ce ita za ta yi maka wanka, babu illa. To eske yanzu suna iyawa? Ba su iyawa ko? Abun akwai wani sosai ƙwarai da gaske. Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba, wa Abdullah bin Abi Bakr radiyallahu anhu anna fil kitab alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam li Amr bin Hazm alla yamassa alqur'ana illa tahir. Daga Abdullahi dan Abi Bakr, Allah ya kara masa yarda, ba fa Abdullahi dan Abubakar ba Siddiq ba, ba shi ba. Wannan Abdullahi dan Abi Bakar dan Muhammad dan Amr dan Hazm, ya ce yana anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm, ya cikin abin da manzon Allah ya rubuta wa Abdullahi dan Hazm, kakansa kenan, shi yasa ya samu hadisin, kakansa ne. Ina ba da mu fahimta. Allah ya massa alqur'ana illa tahir, cewa kad mutun ya tabi alqur'ani sai wanda yake da tsarki. Kad mutun ya tabi alqur'ani sai wanda yake da tsarki. To wannan kalmar ta Allah ya massa alqur'ana illa tahir, malamai sun rabu kashi biyu gun fassara ta. Wasu ka ce Allah ya massa alqur'ana illa tahir ai illa mu'min, bai halitta mutum ya taba alqur'ani in ba mai imani ba ne. Shi alqur'ani na masu imani ne, wanda yake kafiri to najasa ce, shi ba zai taba alqur'ani ba. Innamal mushrikuna najisun, mushrikai najasa ne. Da haka dan bori haramun ne, dan bori taba alqur'ani mai girma haramun ne. Ko kun baita? Dan bori haramun ne taba alqur'ani saboda mushriki ne. Malamin cibo haramun ne taɓa ƙur'ani saboda mushriki ne. Duk mushriki haramun ne taɓa ƙur'ani saboda shi miye najasa ne. To wannan shi ne zancen malamai na farko, cewa kad mutum ya taɓa alƙur'ani in har ba mai imani ba ne.
Kar masu imani kuma su ba da damar wanda ba mai imani bai taɓa alƙur'ani. Kaga a nan ana nuna mu cewa wajibi ne wa musulmai su kare alƙur'ani mai girma. Wajibi ne musulmai su kare alƙur'ani mai girma. Zance na biyu, Allah ya massa alƙur'ani illa tahir, ai illa mutawaddi. Kad wanda ya kuskura taɓa alƙur'ani sai wanda yake da arwallah. Ma'ana ana nihin tahir a nan yayi arwallah. Suka ce a'a, la yamassa alqur'ani, zance na uku, la yamassa alqur'ani illa tahir, ay min alhadath alakbar wal hadath alasghar. Ya zamanto babu janaba tare da shi, sannan kuma babu bawulta shi. Ashe sai ya mutu ya mi sai yayi arwallar di har yau. Shi yasa malai suka dunkule zancen guda biyu cewa ko mai imani ko kuma mai arwalla, tunda idan mutum yayi wankan janaba akwai arwalla zai iya taba, haka idan mutum ya arwalla ma zai iya tabawa. To miye hukuncin taba alqur'ani mutum bai da arwalla? Ya daga cikin su'ul adab inji malamai, su'ul adab, mummunan ladabi, rashin ladabi wa alqur'ani, ka ɗauki alqur'ani baka da arwalla. To idan mutum ɗauki alqur'ani bai da arwalla, shin yayi saban Allah, ya aiwatar da laihi? To a ne fa malamai sun ƙara wa juna karatu. Wasu na ganin yayi laihi, wasu na ganin a'a, in har ba janaba ke gare sa ba to bai laihi ba. Ko kun gane? To amma ihtiraman lil qur'ani, girmama alqur'ani yana cikin abin da ake so, mustahabbi ne in zaka ɗauki alqur'ani kai mi kai arwalla, ka girmamar da shi alqur'ani. Ina fatar mun fahimta. Mace mai haida qat'an haramun ta ɗauki alqur'ani, ba ma dokar ba. To yanzu aka tattauna akan mas'alar karatun, shin za ta yi karanta ko ba za ta yi karantawa ba? Mai haila suka ce to a ɓangare guda biyu, ko ta kasance ɗaliba ce za ta je makaranta ta ba da hadda, to ko tana haida babu illa ta karanta alƙur'anin, amma ban da ɗaukar littafin, ba za ta ɗauki littafin ba, ba za ta ɗauka gaba ɗaya. Ƙur'anin shi haramun ne ta ɗauka gaba ɗaya, to juz'in ma su kashe wasu malaman sun hana. Ko kuma a'a, malama ce mai koyarwa, to za ta biya wa ɗalibai hadda, to in ta da hadda sai ta zuba karatun. To in ba ta dafa, in dai hadda ce, to da ranar hadda sai dai su haƙura ɗalibai, ya sai dai su haƙura.
Kamar misali portable.
Da portable, to yana cikin qadaya fiqhiyyal mu'asira, cewa shin qur'ani da portable wannan za ta iya karanta da qur'ani da abun nan, amma kuma dai ba a girma alqur'ani ba. Abun da yake shi da rashin yin shi ne mafi a'ala. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam. Rawahu Malik mursal. Al-imam Malik ya fitar da hadisi mursal, wannan hadisi mursal ne. Gun malaman mustalahul hadith, idan aka ce hadisi mursal shine tabi'i, ba sahabi ba, tabi'i ya ƙetare sahabi ya kawo ya dangana magana da manzon Allah. Ku gubata idan gun isnadin hadisi sai tabi'i ya ƙetare malaminsa, sai ya jinge da maganar ko kuma aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ake cewa hadisi mursal. An cire mutum guda cikin isnadin, wa aka cire kuma? Wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya cire wanda ya ga annabi, sai ya danganta shi da shi bai ga annabin ba, amma kuma sai ya ce manzon Allah ya ce. Idan tabi ya ce manzon Allah ya ce, to hadisi mursali ne ko malaman hadisi. Mun gane ko? Wa wasalahu Nisa'i, gun al-Imam Ahmad hadisi ne mausul, wa Ibn Hibban wa huwa ma'lul. Gun al-Imam Ibn Hibban hadisi ne wanda yana da akwai illa ma cikin ko da mutum cikin sadi ko kuma cikin abun nan kinsa. Da haka daga cikin fa'idar hadisin da za mu iya tsinta shine cewa isar da saƙo, isar da shari'a kawai lafazi ma ya wadatar. Kalmar alkitab da aka amfanar a nan ba na nihin al-mushaf kaɗai ba, a'a, Saboda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai babu Qur'ani, babu mushaf. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya babu izib 60 wuri guda. Har Abubakar Siddiq ya bar duniya babu izib 60 wuri guda. Har Umar dan Khattab ya bar duniya babu izib 60 wuri guda. A zamanin Uthman dan Affan ne aka da Qur'ani wuri guda ɗaya, aka rubuta shi da rasam guda ɗaya. To bi manzala ke nihi da la yamassul qur'ana illa tahir a nan? Ana nihin abin da ake rubuta alqur'anin akan, saboda ana rubuta qur'ani a da saman duwatsu, saman fatu, saman katakin ne. To wannan abin da aka rubuta qur'ani akan, takardun da aka rubuta qur'ani akan su, su kansu ba sa halitta mutun ya doka sai da tsarki. Da ka juz'u amma ma bai halitta mutun ya doka in bai da arwalla. To ƙaramin yaro fa, a suka ce rukhsatan, saboda addinin musulunci na da rukhsa. In aka ce yaro kure shi sai yaro la ya doka, to kaga an ba shi aiki, wala Allah ba zai iya control kansa ba. Shi wannan kan an riga an doke masa, wallahu ta'ala a'lam. Abu na biyu,
Shi ɗaukiya zai mai da saman jiya.
To shi kenan. Abu na gaba, abu na gaba shi da cewa wata matsala ce mai zaman kanta. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani da girma cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Wannan ayar da dama daga cikin malamai da ɗaliban karatu suna alaƙantar da ayar da Alƙur'ani mai girma, saɓanin abin da Allah yake nishi, wanda kuma yana da cikin alƙawlu ala Allah bila ilmin, mutum ya fassara wannan ayar cewa ana nihin Alƙur'ani ne, in ji malamai. Duk malamin da zai fassara ta cewa la yamassuhu illa al-mutahharun ana nihin Alƙur'ani ne, to qala ala Allah bila ilmin, ba wannan ba shi ba ne maqsudin ayar, inji malamai. Suka ce wannan ayar ba ta da alaka da Alƙur'ani mai girma, tana bayani ne da abin da ya shahi Lauhul Mahfuz, wanda mun riga mun taɓa karatun akai ko, kamar da Allah faɗa, bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. Wannan littafin ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Wannan la yamassuhu illa al-mutahharun ana nihin mala'iku ne fa. Eh, mala'iku ake nihi, ba mutane ba. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Hadisi na 74 mala cewa ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, rawahu Muslim wa allaqahu al-Bukhari. Aisha matar maki take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yadhkuru Allah, yana ambatan Allah, ala kulli ahyanihi, akan dukkanin yanayin da yake ciki, akan kowane yanayi da yake ciki, to zaka same shi yana ambatan Allah subhanahu wataala. Malaman usulul fiqh suka ce idan kaga kana ta zo sai fi'ili mudari'i ya biyo bayanta, to tadullu ala dawami ghaliban. Idan fi'ili naqis, fi'ilu madi kana ya zo naqis, sai fi'ili sai kuma aka samu mudari'i ya biyo har yau a baya, to wannan ya dullu ala dawami ghaliban, yana cewa abin yana dawwama ne da shi akan shi wani lokaci, ba ko da yaushe ba. Sabanin yaf'alu, misali, ya zo a hadisin al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala cewa kana yaqra'u fi salati al-jum'ati bisabbih wal ghashiya. Annabi na karantawa a sallar juma'a suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, da kuma suratul ghashiya. Wannan ba ala dawami ba ne, bai dawama cewa duk sallar haka yake yi, amma mafiya yawan lokaci manzo Allah haka yake yi a sallar ta juma'a, suratul A'la da suratul ghashiya. Da ya ce kana yadhkurullaha, Mafiya yawan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah. To ambatan Allah, in ji suka ce, ya kashi kashi guda uku. Akwai ambatan Allah bil qalbi, wa huwa al qimma, ambatan Allah a zuciya. Akwai ambatan Allah a halshe, sannan kuma akwai